Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 41 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Washegari da safe aka kawo abinci daga gidan su Abu Turab. Fauziya ce ta buɗe ƙofar falon ta amshi abincin a hannun su Safiya ta kai musu can sama. Bayan sun haɗa shayi mai kauri ga uban ƙwai da dankali a gaban su, Fauziya ta ce, "Wallahi ki nuna ma kaftin ɗin nan ɓacin ranki. Wace amarya ce aka taɓa yi ma wannan wulaƙancin da ya miki? Ni ko a tarihi wallahi ban taɓa jin haka ba. Kar ki kuskura ki amince masa duk daɗin bakinsa, sai kin gwara kansa shi ma kin rama. Wannan ai wulaƙanci ne. Duk wani ango na zumuɗi a ranar da aka kai masa amarya, amma banda naki angon." Anisa dai bata ce wa kowa komai ba, gaba ɗaya ranta a dakule yake. Daga ƙarshe ta miƙe ta ɗau wayarta ta fita wani ɗakin ta shiga ta kulle ta dialing ɗin lambar anti. Yana fara ringing anti ta ɗaga ta ce, "Amarya, ba kya laifi, har kun tashi, fatan dai komai normal." Anisa ta fashe da kuka, anti ta zaro ido ta miƙe tsaye ta fita daga ɗakin dan akwai wasu baƙi. Murya can ƙasa ta ce, "Lafiya Anisa, me ya faru? Da matsala ne?" Cikin kuka Anisa ta shiga ba anti labarin abin da Abu Turab ya jiya. Anti ta saki baki har Anisa ta kai aya can ta ce, "Abin da ya muku kenan Aliyu?" Cikin kuka Anisa ta ce, "Wallahi kuwa anti, ni babu ƙawaye na ma da ba zan ji wannan kunyar da nake ji ba yanzu. Duk fa sun san komai har su je su yaɗa na Abuja. Har cewa suke ko a tarihi ba su taɓa jin amaryar da aka yi ma wannan rashin mutuncin ba." Anti da ranta ya ɗauta farfasa ta ce, "Shi kenan, share hawayenki Anisa, zan kira ki nan da anjima kaɗan. Ki yi haƙuri, ko su momi kar ki sanar ma, kin ji?" Anisa na shesheka ta ce to. Daga haka anti ta katse wayar tana wani wuce ta hau dialing ɗin namba Abu Turab ta ji a kashe. Rike baki tai tana nazarin wulaƙancin da za ta masa. Can ta yi wani murmushi haɗe da kwafa ta koma ɗaki, zuciyarta na ci gaba da ɓararraka. Ƙarfe 9 da 'yan mintuna Jidda ta fito daga ɗakin su sanye da kayan baccin dogo har ƙasa sai hula da kanta za ta shiga kicin. Ita kaɗai ce a gidan sai Umma da Anti Nafisa, su ma kuma ba su tashi ba. Huraira na can gidan Ummi ba ta dawo ba saboda aiki. Tun asuba ta tashi ta gyara gidan gaba ɗaya, ta wanke-wanke, ta share har barkwani, ta fara ta tafasa ruwan Lipton da ta cika ma kayan ƙamshi ta juya a flask, sannan ta koma ɗaki wajen ƙarfe 8, amma ba ta yi bacci ba. Yanzu ma yunwar da take ji ya sa ta fito za ta haɗa shayi. Buɗe ƙofar falon ta ji an yi, ta juya da sauri don tunda ta share waje ta shigo ba ta kulle ƙofar ba. Da ɗan mamaki take kallon sa ya shigo falon ya kulle ƙofar. Sai da ta ga ya ƙaraso cikin falon ya zauna sannan ta duka nan ƙasan kafet tana kallon shi ta ce, "Ina kwana?" Har lokacin kayan jiya ne a jikinsa. Ta miƙe don bata san ko ya amsa gaisuwar ko bai amsa ba. Ta koma ɗaki ta saka hijab ɗinta sannan ta fito ta wuce kicin. Mamakin abin da ya kawo shi da sassafen nan ta dinga yi. Ta da yaɗa shayi ta ɗau biredi yanka uku a kan glass plate sannan ta fito har za ta wuce ɗakinsu ta juyo ta ga kallon ta yake. Ta ɗan tsaya ta ce, "Za ka maka shayi ne?" Su Umma ba su tashi ba. Maimakon ya bata amsa sai ta ga ya tashi ya yi hanyar ɗakin Ahmad, ita kuma ta wuce ɗakinsu ta kulle ƙofar. Anti ta rasa me ke mata daɗi ta kam. Ta rasa wanda za ta kira ta ce ga abin da Abu Turab ya yi. Ga shi Albashir ma wayarsa a kashe. To ko dai suna tare ne. Ita Ahmad ba shiri take da shi ba balle ta kira shi. Can dai daga ƙarshe ganin har kusan 10 wayar Abu Turab a kashe kuma ba ta son Anisa ta kira mutanen gidansu ta ce za ta sanar musu, ya sa ta yanke shawarar kiran Ahmad. Cikin sa'a wayan nasa ya shiga, sai da ya kusa katsewa Ahmad ya miƙe zaune da kwancen da yake ya ɗau wayar. Mamaki ya kama shi ganin wayan take kiransa. Ya ɗaga ya kai kunne, anti ta ce, "Ahmad, ya gajiya?" Ya ce, "Ina kwana." Ta ce, "Lafiya lau, Aliyu ba?" Ahmad ya ce, "Aliyu kuma ba yana can gidansa ba?" Anti ta ce, "Baya can kuma ba can ya kwana ba." Buɗe baki Ahmad ya Anti ta ce, "Kar ka min ƙarya Ahmad, yanzu da gaske ba kwa tare?" Ahmad ya ce, "Wallahi ni ina gida jiya tun ƙarfe 8 muka rabu da shi ina ji." Anti ta ce, "To shi kenan." Daga haka ta katse wayar. Ramla da ke gefensa ta kalle shi ta ce, "Me ya Aliyun yayi?" Ahmad ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ban san me ke damunsa ba, wai bai kwana gidansa ba jiya." Ramla ta zaro ido ta ce, "Anisa fa?" Ahmad ya ce, "Tana can gida ina tunani." Ramla ta ma rasa abin cewa. Ahmad ya ce, "Ko aurensa na farko da ya je ya yi baƙi kwana a gida ba ranar da suka tare balle wannan." Ramla ta ce, "To ko da Anisan sun masa wani abu ne?" Ahmad ya dariya bai ce komai ba, yana ƙoƙarin kiran layin Abu Turab shi ma ya ji a kashi.
Ƙarfe 10 Jidda ta fito ta ajiye kofin da ta sha shayi a kicin, sannan ta ɗau wani kofin ta haɗa wani shayin. Ta ajiye a kan tire. Ƙwaiƙwaye uku ta soya da albasa shi ma ta ɗaura a tire ɗin. Ta ɗau ledar biredin ta ajiye saman tire, sannan ta ɗau tire ɗin ta fito. A hankali take tafiya zuwa ɗakin Ahmad, ta fi minti 1 tsaye bakin ƙofar, kamar mai tunani kafin ta yi nokin a hankali.
Jin shiru ta sake ƙwanƙwasa ƙofar a hankali. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi ta koma baya tana kallon shi kamar yadda shi ma yake kallon ta. Juyawa ya koma cikin ɗakin ta ƙarasa ta ajiye tire ɗin a saman kafet ɗin ɗakin. Sannan ta miƙe tana kallonsa ta ce, "Ina kwana." Ɗauke idonsa ya koma ya zauna gefen gado. Ta juya ta fita ta kullo masa ɗakin. Ya kai hannu ya dafa kansa haɗe da limshe ido. Ƙarfe 11 Jidda ta fito ɗakinsu bayan ta yi wanka ta shirya. Umma da ke zaune a falo tare da Anti Nafisa ta kalle ta ta ce, "Ke kin karya kuwa Jidda?" Jidda ta ƙaraso ta duka ƙasa kusa da kujera ta ce, "Eh Umma." Anti Nafisa dai sai kallon ta take. Ita dai kawai ta ji tana son Jidda ganin ba ta da wani alama na hayaniya, sannan tana da ladabi. Umma ta ce, "To ki tafi ki ɗaura shinkafa, yanzu za ki ga rana ta yi." Jidda ta ce to, sannan ta miƙe ta nufi kicin. Anti Nafisa ta bi ta da kallo har ta shiga sannan ta kalli Umma ta ce, "Tunda ta dawo nan ba ta koma gidansu ba amma." Umma ta ce, "A'a ba ta je ba, to me za ta je ta yi? Gaba ɗaya iyayenta sun mutu, kishiyar mamanta ce a gidan ai, bana tunanin ta san wani daga cikin danginta gaskiya." Anti Nafisa ta buɗe ido sosai ta ce, "Amma kuma da mamaki an ce dangin iyayenta ba su neme ta ba har yanzu ai ko?" Ummi ta ce, "Mun kusan biyu kusan watan tafi fa da rabi kenan, ai ba za a ce ba ta da wasu dangi ba." Umma ta ce, "Wannan kuma ai a gun Aliyu za a samu wannan bayanin, tunda mu ko gidan nasu ma ba mu sani ba har yau, balle wani nata. Ba na tunanin shi ma kuma ya sani nan gaba zai ta neme su idan Allah ya yarda, wannan dole ne. Yanzu dai ina so ta sami ilimi daga farko, hakan kaɗai ne gatan da za a yi mata." Anti Nafisa ta ce, "Haka ne kuma, amma da na zo na ga yarinyar nan ban so Aliyu ya sake ta ba. Yarinya ce mai hankali da nutsuwa sosai. Kin ga ai da Ummi ta yi dacen suruka ta gari. Amma wannan mata da aka kai jiya ban ga alamar abin arziki ba. Dan na ga alamar idonta a tsakiyar kanta yake. Sannan na ga alama suna da wani alaƙa da ban san na me ba da anti, kuma ban ji daɗin hakan ba. Idan ma dan yana son auren wannan ne ya sa ya saki Jidda, ai da sai ya haɗa su su biyun tunda Allah ya hore masa." Umma ta taɓa baki ta ce, "Wannan kuma shi ya jiyo. Jidda dai ta yi masa nisa sai dai hange daga nesa yanzu. Dama Allah ya haɗa su ne don ya fito ta daga ƙangin rayuwar da take ciki gun kishiyar uwarta, mu kuma mu riƙe ta idan ta nice kada ma ya nuna ya taɓa sanin ta har abada." Anti Nafisa ta girgiza kai ta ce, "A karki ce haka Hajiya Ramla, ai kuwa har gobe ba ta da kamar sa, dan shi ne silar duk wani abin alkhairi da zai same ta a rayuwa, ko kuma in ce yake kan samunta a rayuwa. Ni dai da zai nutsu ya san inda yake masa ciwo ya manta hankalinsa ya ce zai maida ta." Umma ta kalle ta da sauri ta ce, "Ya maida ta ina?" Anti Nafisa ta ce, "Ya maida ita ɗakin ta su yi zaman aure, ai saki ɗaya mata ko?" Umma ta yi wani dariya ta ce, "Zancen ke so Nafisa, ai Aliyu ya makara. Ke kin ga wulaƙancin da ya da cin kashin da ya dinga yi wa yarinyar nan?"
Wallahi Karima ba zai ci ba, ai shi da auren Jidda kuma sai ƙila ko a lahira idan ana auren. Amma dai a duniya kam ya gama aurenta, babu wani abu da zai sake haɗa ta da shi, ya je can ya rungumi matarsa da ya auro jiya. Anti Nafisa ta ce a karki ce haka Hajiya, baki san ikon Allah ba. Umma ta ce wallahi wallahi kin ji rantsuwar musulmi ko Nafisa, Aliyu babu abin da zai yi da wannan yarinyar. Allah zai fiddo mata da daidai ita wanda zai ga mutuncinta ba wanda zai dinga da na sanin aurenta ba, yana cizguna mata saboda wasu dalilansa marasa tushe. Anti Nafisa ta ce ai ba ta yi kama da wacce aka cizguna ba jiya, dama can shiru shiru ce yarinyar. Umma ta ce da kika zo kin ganta da kyan gani da kika ganta da kyan gani ba, karewa ma tun ranar da suka tare ya sake ta sakin wulakanci, sannan ya ajiye ta a gidan saboda shi isasshe ne, ya yi ta wahalar da 'yar mutane kamar wani ya aike shi ya auro ta tun farko. Kawai ki bari Nafisa, amma babu wani abu da zai sake haɗa ta da Aliyu da izinin Allah. Ba dai a wajena take ba. Tsid Umma ta yi duk suna kallon Abu Turab da ya fito daga ɗakin Ahmad. Ƙananan kaya ne jikinsa, hannunsa riƙe da wayarsa. Ya ƙaraso cikin falon ya zauna kafin ya ce komai Umma ta ce waye wannan? Ya ɗan kalle ta sai kuma ya murmushi ya ce ina kwana Umma. Kin amsawa ta yi tana kallon shi da mamaki ya kalli Anti Nafisa ita ma ya gaishe ta da mamaki ta ce yaushe kake shigo gidan nan Aliyu? Ya ce ɗazu. Umma ta ce ita kuma amaryar fa? Ya ce suna can da ƙawayenta. Umma ta ce da sassafe ka baro gidan kenan? Ya ce eh anti. Anti Nafisa ce ta ce ikon Allah, to amma har yanzu ana yayin ƙawayen amarya su kwana a gidan amarya ne ni Nafisa na zata an daina wannan jahilcin tuntuni. Umma ta ce ato ni ma na gani da na yi magana Hafsa ƙirjin bikin ce ta yi min ai amaryar sun yi magana da Aliyu kuma ya amince ƙawayenta su kwana tunda ma ba kawo ba ta ba. Dalilin da ya sa na kama bakina ne shiru kenan bana son tashin hankali. Shi ya sa da su Maimun suka ce za su kwana gidan ni ma ban ce komai ba. A raina na ce kowa ma ya kwana tun da haka ne. Abu Turab dai kallon Umma kawai yake don ba su yi haka da Anisa ba. Anti Nafisa ta ce a gaskiya wannan ai ba yi ba ne kuma bai kamata ba. Allah kuma ya kyauta. Umma ta ce amin dai, ka yi breakfast ɗin ko? Ya ce eh na yi. Ta ce a can gidan aka yi muku? Ya ce a'a nan na yi. Umma ta kalli kicin sannan ta kalle shi da mamaki ta ce a ina ka ga breakfast ɗin? Mu 'yan gidan ma yanzu muka tashi ai. Ya shafa kansa ya ce a'a ta kawo min. Anti Nafisa da Umma suka kalli kicin ɗin daidai nan Jidda ta fito. Anti Nafisa ta ce Jidda ce ta kawo maka kenan? Ya ce eh. Umma dai bata sake cewa komai ba ta ci gaba da kallon TV abinta. Ana kiran sallar azahar Jidda na kicin tana gyara kayan miyan da za ta yi blending ta yi miya. Anti Nafisa da Umma kuma na can ɗaki aka buɗe ƙofar kicin ɗin. Da sauri ta juya ya shigo ciki ya kulle ƙofar. Cikin kafin da ya jingina ya runguma hannunsa yana kallon ta. Tana ci gaba da gyara kayan miyan da take ta ce akwai abin da za a baka ne? Ya ce a'a. Ta ɗan kalle shi sannan ta ci gaba da aikin ta ya ce ajiye aikin nan ki saurari maganar da zan miki. Ba musu ta ajiye wuƙar hannunta ta wanke hannunta a sink sannan ta juyo tana kallon shi. Bai yarda sun haɗa ido ba ya ce umarni uku zuwa huɗu zan baki. Ita dai bata ce komai ba tana kallon shi ya ce na farko cikin umarnin da nake so na baki shine bana son kina gaishe ni a duk inda zaki gani. Na biyu kuma duk sanda kike da buƙatar wani abu kowane iri ne ki ɗau wayar Maimun ki min text ba sai kin gaya ma Umma ko wani ba. Wannan shine nauyina. Na uku kuma duk sanda su Umma za su je can gidan ki nemi uzurin da zai sa ba za ki bi su ba. Kafin in baki na ƙarshe ina son ki fara gaya min shekarunki. Jin ta yi shiru ya haɗe rai ya ce magana nake miki shekarunki nawa? A hankali ta ce babarmu ta ce 17. Ya ce okay, akwai wani da ya ce min kin isa ki dinga zama kina hira da maza ne? Ta yi shiru tana kallon sa ya ce to umarni na ƙarshe kenan babu ruwanki da wani namiji ko ma waye shi idan kuma aure kike so sai ki gaya min in ji. Sai na shirya haka. Ta ce to amma kuma ai ka ce min kar in sake nuna ma na san ka kuma yanzu gashi kana. Katse ta yi ya ce ai shi yasa na ce ki daina gaishe ni.
Kin ga ai wanda baka sani ba ne baka gaishe shi ba. Ta ce, to kuma ai ba za ka so ka tambayi wanda baka sani ba ya maka wani abun kuma. Kallonta ya dinga yi da mamaki ta ce, tunda ban san ka ba ni ba zan tambaye ka komai ba. Ya ce, amma ai ban san ki ba a lokacin da na taimake ki a hayin rigasa. Me yasa baki ki karɓar taimakon ba? Ta ɗan yi murmushi ta ce, a ka san ni mana, ai awar nake yi sannan kuma kana zuwa siya, kaga ai ka sani. Ya ce, to bari ki jin gaya miki abin da baki sani ba. Duk wani nauyin ki har gobe a kaina yake saboda wani dalili daban. Buɗe ƙofar kicin na aka yi da suka juya ya fasa ƙarasa abin da zai faɗa. Umma ta shigo kicin ɗin ko kallon su ba ta yi ba ta ɗau abin da za ta ɗauka ta fita. Abu Turab ya kalli Jidda ya ce, na gama bai gaya miki abin da zan gaya miki. Daga haka ya juya ya fice daga kicin ɗin ta bi shi da kallo. Makullin motarsa ya ɗauka a ɗakin Ahmad ya fita ya bar gidan bai sallami kowa ba. Umma ce zaune a ɗaki inda take shiga ba ta nan take fita ba tana kallon Jidda da ke durƙushe saman kafet. Ta sunkuyar da kanta ta kasa cewa komai duk jikinta ya yi sanyi. Umma ta ce, to idan har ba zan dinga gaya miki ki ji ba, to za a fara jin kanmu da ke. Ina ruwanki da shi da har za ki wani tsaya ki saurare shi daga farko, me ya ki da shi? Cikin sanyin murya ta ce, Umma ki yi haƙuri ba zan sake ba. Ita dai Anti Nafisa na tsaye jikin miro tana kallon su. Umma ta ce, ke duk cin mutuncin da ya miki har kin mance da za ki saurare shi idan ba wauta da rashin sanin ciwon kai irin naki ba. Jidda ta girgiza mata kai kawai. Umma ta ce, to tashi ki fita, shi kuma zan ga uban da zai sake dawowa da shi gidan nan. Miƙewa Jidda dai ta fita sai da ta kulle ƙofar. Anti Nafisa ta ce, Hajiya ni ban ga wani aibu ba don ya yi magana da ita, ba fa rabuwar tijara ko rashin mutunci suka yi ba. Tunda bai wani cutar da ita tun farko ba, da bai shiga rayuwarta da zummar taimaka mata ba, har ma iyayensa su santa. Kawai dai abubuwa sun faru ne yadda Allah ya tsara, amma kar ki ce za ki raba zumuncinsu. Umma ta ce ni fa ban ce ta masa rashin kunya ko ta ki girmama shi ba Nafisa. Kawai so nake ta riƙe maraicinta ta yi abin da ke gabanta, wato karatu. Ganin cewar ita ba ajinsa ba ne ya sa ya mata duk abin da ya mata ba wani abu ba. Ba ga shi dai yanzu ya auri ajin nasa ba, to kan me za ta ci gaba da sauraron shi? Anti Nafisa ta ce to Allah ya kyauta. Umma ta ce amin. Anisa na zaune a falo tare da ƙawayenta uku da ke shirye-shiryen tafiya duk sun cika falo da surutu. Ita dai bin su kawai take da amma ta yi nisa tunanin da take. Yadda bata yarda ƙawayenta sun lura ba. Bude ƙofar falon aka yi duk suka ɗaga kai. Abu Turab ya shigo da sallama da shi kaɗai ya yi kayansa. Kallon sa Anisa ta dinga yi babu ko giftawa ya karasa cikin falon yana kallon su Fauziya da murmushi a fuskar sai ce kun yi lafiya? Fauziya ta ce lafiya lau ango, jiya kuma sai muka ji ka shiru shiru kai da abokanka. Abu Turab ya ce eh to kun ƙi ku bar min mata ku tafi. Shi yasa suka koma saboda aiki, shi yasa na ce to bari dai na san zuwa yau kwa tafi ku bar min amaryata. Na ɗaga ƙafa jiya amma ashe na yi kuskure kuna nan dai. Dariya duk suka yi banda Anisa da ta kau da kanta tana tunanin yadda za ta azabtar da shi. Fauziya ta ce da ka kwantar da hankalinka ma yanzu shirya muke za mu wuce. Ya murmushi ya ce to ba sai na haura sama ba kenan, bari in jira ku a mota sai in ajiye ku a train station. Naja ta ce mun gode kaftin. Ya dan saci kallon Anisa suka haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya ta wani shakunu. Ya juya ya fita a falon ya bar bakin motarsa ta raka ƙawayen nata da jakankunan kayansu. A kan kafaɗa ta yafa gyalen ya yi mata kallo ɗaya kau da kai. Duk ƙawayenta suka shiga motar suka sallami juna sannan ya kalle ta sai na dawo. Bata tanka mishi ba ta shige gate ɗin gidan ya ja motar sai ya wuce. Anisa na koma ciki ta haura sama ta shiga falonsa ta ɗau wayarta ta kira anti. Anti na ɗaga ta ce ya dawo, ta ce eh yanzu ya shigo amma ya tafi kai su Fauziya tashan jirgin ƙasa. Anti ta ce to kar ki wani nuna masa komai, ki kamar abin da ya jiya bai baki haushi ba kin ji, ki yi haƙuri. Sannan ki kula duk yanda Safara'u ta ce miki haka za ki yi. An jima kada ki yarda mistake ya shiga.
Anisa ta yi ƙasa da murya ta ce, "Amma anti, kin san yana da wayo kin sani." Anti ta ce, "Wayan banza, ke dai ki yi abin da aka ce miki kawai." Ta ce, "To shi kenan. Yanzu dai kawai mu yi waya gobe." Anisa ta ce, "Allah ya kai mu." Daga haka ta katse wayar. Shiru ta yi tana nazari iri-iri a ranta. Can ta yi murmushi ta miƙe ta shiga ɗaki. Abu Turab na ajiye sa train station ɗin Rigasa ya ciro 20,000 ɗin da ya withdraw kafin ya je gida ya miƙa musu. Nan kuma ya musu sallama ya wucewarsa ba tare da ya damu ya san ko akwai jirgi ko babu ba. A ransa ya ce idan ma babu sai su wuce park. A hankali yake driving ya shiga ɗan layin wanda ke shimfiɗa da kwalta. Daidai layin gidan mai unguwa ya samu waje ya yi fakin, sannan ya sauka ya ƙarasa layin da ƙafarsa. Saman tabarmar da ke ƙofar gidan ya zauna bayan ya gaisa da dattijan da suka waye shi a wajen. Yana jiran mai unguwa da aka ce masa ya shiga gida ya fito yanzu. Wani dattijo ya ce, "Ya iyalin naka, Abu Turab?" Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Dattijon ya ce, "Madalla, Allah ya maka albarka." Abu Turab ya sunkuyi da kai ya ce, "Amin." Ba ɗau lokaci ba mai unguwa ya fito, ganin Abu Turab ya ce, "Ikon Allah, sannu da zuwa Malam Ali." Abu Turab ya gaishe shi da ladabi. Bayan ya zauna mai unguwa ya ce, "Ya kaje gida rana? Na yi kiran layinka baya shiga kuwa." Abu Turab ya ce, "Allah sarki, ina jin na kashe wayan ne." Mai unguwa ya ce, "To madalla, ya aiki fa?" Abu Turab ya ce, "Aiki alhamdulillah. Dama na zo tasha ne shine na ce bari in ƙaraso mu gaisa." Mai unguwa ya ce, "Aiko mun gode Malam Ali, a iyalin taka dai?" Ya ce, "Lafiya lau." Mai unguwa ya ce, "To Allah ya kau da fitina ya ci gaba da baku zaman lafiya." Abu Turab ya amsa da amin, sannan ya ciro kuɗi a aljihunsa ya ajiye nan gabansa ya ce, "To zan koma insha Allah, sai kuma wani lokaci." Mai unguwa ya riƙe a ya ce, "Baka gajiya kenan Malam Ali." Cikin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ƙarshen da ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bissalam, kwana lafiya.